Abincin da kika dafa wa Yarima yana da matuƙar muhimmanci wajen kiyaye shi daga sihirin buhura na matsafiyar nan.
Waye ya dafa wannan abincin?
Na ji daɗi sosai, ban taɓa cin abinci mai daɗin haka ba a rayuwata.
A wannan yanayin ya kamata ka sumbaci hannun da ya dafa abincin nan.
Ni ce nan na dafa abincin. Ba da daɗewa ba, Ranasa zai fara jin ƙamshi na, zai dinga ji. Ƙamshin da nake so yake ji a koyaushe. Iya shi ne kawai abin da zai iya ji. Daga yau, Mohini za ta yi nasara.
Me yasa abincin da Mohini ta dafa yake da wani abu na musamman ne? Menene abin da ta ƙara a cikin abincin har mutane suke ta yabansa? Kuma ta dafa abinci da yawa, amma kuma duka ya ƙare, ya zama dole na ɗanɗana. Idan ba haka ba, ta ya zan gane menene ta sa a ciki? Ai laddo ɗin ma kamar yashi yake ai. Ma'aikaciyata tana yin laddo mafi kyawu sosai. Yashin cikin hamada ma ya fi wannan ɗanɗano. Yawa, ai ga farantin Yarima ma da ya ci abinci. Bari in gano menene abin da ta ƙara a cikin abincin da har ya sa Yarima ya bata kyautar lu'ulu'un zobensa. Babu gishiri a cikin abincin ma. Kuma abincin ai an dafa tare ne, sauran duka akwai gishiri a cikinsa. Me yasa sai dai kawai farantin Yarima ne babu gishirin? To lallai wannan ita ce mayyar. Aiko na gano komai, ya zama na dole. Na je na gaya wa Daima yanzu nan, ya zama dole.
Mene abin da za ka faɗa mata?
Shin wai ke ɗin wace ce? Kin yi amfani da sihirin buhura kin dafa abinci ko? Ke mai ya ce ko?
Ka yi daidai. Ka ƙaunaci kicin ɗinka ko yanzu za ka mutu a nan. Yanzun nan zan kashe ka. Sannan ka tafi aljanna ka dafa abinci ga abubuwan bautarka. Kuma ka faɗa musu Mohini ta yi nasara. Madan! Me ya faru, Madan? Abincin ya maka ƙasƙanci ko? Kana son barkono ko ba haka ba? To shashi zo mana, tunda kai kana ƙaunar shi a ko da yaushe, to ka ji daɗinka? Na kama ka, ina za ka je ka bar kicin ɗinka?
Mohini ta fara ƙetare iyakarta a cikin gidan nan.
Daima dama ni ba na son ta, ba na ƙaunarta kuma ba zan taɓa ƙaunarta ba.
Ina jin wani sauti daga ina ne? Bari mu duba.
Ban so na kashe ka ba, amma da rana saye farin ciki da abincin da na dafa, ka ji kishi a cikin ranka. Ni kuma ban ji daɗin wannan ba.
Madan? Madan? Me yasa kake duba wannan tukunyar haka? Eh?
Zan tafi daga nan Daima, biki san mene yake faruwa a cikin wannan fadar ba.
Ka daina ɓoye min magana. Faɗa mini komai a fili, Madan.
Tana nan. Mayyar tana nan.
Waye?
Mohini.
Mohini?
Eh, Daima.
Ko shi yasa yake da alaƙa da komai?
Daima ta shigo cikin kicin ɗin nan har ta yi girki. Kuma ta sa kowa ya ci abinci a fadar nan. Yanzu kowa zai fara ƙaunarta. Shi kenan ni yanzu na san korata za ku yi a nan. Ni korata za ku yi, korata za ku yi na sani. Ba za ku bar ni ba.
Ka yi min shiru haka, ka daina kuka. Na kawo ka cikin fadar nan ne tun kana ɗan ƙarami. Ba wanda zai kore ka, muddin ina raye a cikin fadar nan. Ka gane? Zo.
To shi kenan Daima.
Mu je.
Madan. Aiki mai kyau. Daga yanzu za ka bi umarnina kuma zan mamaye wannan kicin ɗin naka. Dama haka ko? Daga yanzu ni kaɗai zan dinga dafa abinci wa Yarima. Kaji? Kowane iri da zai ci, ni zan dafa. Kuma ka sani babu gishiri a cikinsa. Saboda gishiri ne kawai zai iya hana sihirin buhura. Kaga kuwa ba za mu yi amfani da shi ba. Fatan ka gane, madam. Ɗan kyakkyawa.
Jalabi? Shin Mohini tana cikin kicin lokacin da muka shiga kuwa?
A'a, Daima.
Ban san dalili ba. Amma ina zaton Mohini tana ɓoye wani abu a ranta game da asirin waccan matsafiyar. Ki yi min wani abu. Ina so ki tattaro min bayani game da abin da ya shafi Mohini, kin ji na gaya miki.
Ki dinga sa ido a kanta kuma ki bani dukkan wani bayani akan abin da kika gani. Ki tabbatar kin gaya min abin da kika gani.
To Daima, amma Daima, me zai faru idan ita ce matsafiyar?
Me zai faru in ke ce matsafiyar?
Daima, ta yaya mace mai kyau mai fuska kamata kuma za ta zama matsafiya? Ta yaya hakan za ta yiwu, Daima?
Wannan shine abin da sihirin Bahura yake yi, Jalabi. Kin gane? Marik Marichka da Marik Trishana dukkan su ƙarfi ne masu duhu da za su iya sihirtar da kowaye. Saboda haka ba za mu taɓa yadda da kowa ba. Kawai ki yadda na ce, ina son dukkan wani bayani da ya dangance ta. Ina son sanin dukkan wani abu da take yi a tsawon wuni. Bayan da lokaci mai yawa, matsafiyar nan ta shigo cikin fadan nan, na tabbatar da haka. Kuma dole ne na gano ta duk inda take a cikin gidan nan. Zo mu tafi, Jalabi.
Idan kare yana jin ƙamshin jini, ba zai daina bibiya ba har sai ya gano gawar. Waccan tsohuwar fa tana yawan zargina. Ba za ta daina ba har sai ta tabbatar da gaskiya game da ni, kuma ba za ta taɓa ganin gaskiyar nan ba. Maya, Matiya, Madira, Moha! Wannan tsohuwar ta gano cewa na fara amfani da sihirin buhura, kuma ba za ta yi shiru ba. Dole a yanzu ina so ku haɗu ku kasance cikin shiri a kowane lokaci. Ya kamata a ce kun san komai da ke faruwa a cikin wannan fadar. Ina so ku kula da duk wani motsi nata. A ko da yaushe kuke bibiyarta duk inda za ta je a cikin fadar nan. Kuna kawo min labari akai-akai.
Malam, wannan mayyar tana cikin fada kuma ta sa ido a kanmu, tana kallon duk wani motsinmu. Ba za mu taɓa kasancewa cikin zaman lafiya ba in dai har tana cikinmu. Me kake ganin ya kamata mu yi ne, malam?
Daima, ba za ki iya yin wani abu ba.
Ba ni da wani zaɓi, ka san ƙarfin wannan matsafiyar ya wuce duk yadda muke tunani a gare mu.
Eh, Daima. Hakika matsafiyar tana cikin fada, kuma sanin kanki ne abin bauta yana fishi da mu, kuma sanin kanki ne wannan ƙofar an rufe ta tsawon shekaru 500. Zai yi wahala a yi mu'amala da matsafiyar, don haka ya zame mana wajibi mu kare ahalin masarautar da duk wani da yake cikinta.
Saboda haka ne ma ba na son wani ya yi ƙoƙarin fita daga fadar, akwai haɗari a ko'ina.
Wanne haɗari, kakata?
Ram, alhakina ne na kare ka daga dukkan wani hatsari da yake shirin tunkaro ka. Idan wani abu ya faru da kai, ba zan taɓa iya yafe ma kaina ba.
Kakata, kowa yana son ya kare ni, bayan na san wa yake cikin haɗarin.
Waye yake cikin hatsarin? Ka faɗa min me ya faru?
Na yi asarar hankalina. Ina tunani ba daidai ba. Kawai a daina tattaunawa akan wannan batun.
Ta yaya zan sa ka fahimta matsafiyar ta shigo cikin fadan don ta ɗauke ka daga gare ni?
Kaka, ta ya zan gaya miki cewa Siya tana cikin haɗari ne saboda ni, kuma kowa a cikin fadar nan ya kasa fahimtar haka. Hakanan ba za ku bari Siya ta tafi daga gare ni ba.
Tabbas ka more abincin da Muhini ta dafa ko? Na rantse da abin bauta. Idan har zan yi girkin sai na yi girkin da ya fi nata daɗi sosai. Za ka ga hakan.
Wannan matar taka za ta tafi daga gare ka har abada ranasa.
Kowa yana cikin fada, amma wannan tsohuwar ba ta nan. Ina ta tafi? Ina ta je ne? Ina wannan tsohuwar? Shin kun gano wani abu? Ina tsohuwar nan ta tafi? Na ce kun gano ta?
A'a Mohini, ba mu ganta a ko'ina ba, kuma ma ba mu iya jiyo ƙamshinta ba, kuma ba mu iya tantance inda take ba. Mun duba ko'ina ba mu ganta ba.
Wannan tsohuwar ta kasance cikin shiru mai ban mamaki? Wannan shirin nata alama ce ta mummunar abu na tafe. Na tabbata wannan tsohuwar tana wani shiri don ta kamo ni. Wataƙila wannan tsohuwar ta manta cewa Sahara shine gidana. Ni ce amarya a wannan gidan. Duk abin da ke faruwa a nan yana faruwa ne saboda ni. Ba zan bar ka ba. Ta yi nasara a kowane shirinta a cikin wannan fadar. Na fara amfani da sihirina na buhura a cikin wannan fadar, kuma ba zan taɓa yin rashin nasara ba in dai zan yi amfani da sihirin buhura. Kuma babu wanda ya isa ya ceto wannan matar a yanzu.
Domin ceto sarki da sarauniya, dole ne mu samo ƙarin bayani akan matsafiyar. Hanya guda da aka bayar a cikin tsohon littafi ita ce hanyar yanga domin katse duka wani sharrinta. Idan ba ta nan ba, ba za mu iya komai a kai ba. Ubangiji ne kawai zai iya ceton Yarima da sarauniya. Sarauniya kuma ita ce mai kare sarki. Don ceto ta daga fishin matsafiya, dole ne mu sa ta gudanar da addu'ar yanga domin ta kare kanta daga sharrinta.
Wannan ai ita ce matsalar ma.
Me yasa? Shin sarauniya bata imani da abin bauta ba ne?
Ta ɗauki abin bauta ne a matsayin mahaifiyarta. Shin za ka iya tambayar ta ko ta imani? Da abar bautan ne ko ma bata yi ba?
Me kike nufi?
Zan gaya maka. Sarauniya ta ɗauki abar bauta a matsayin mahaifiyarta. Tun bayan rasa iyayenta da ta yi a lokacin tana 'yar ƙarama. Abar bauta ta zama tamkar uwa ga sarauniya. Ta samu dukkan wani ƙauna daga gare ta. Sarauniya ta so abar bauta fiye da yadda yara suke son mahaifansu. Na yi imanin cewa sarauniya za ta buɗe ƙofar harkalin abar bauta.
To me yasa kika ce akwai matsala?
A gaskiya sarauniya tana fushi da abar bauta ne. Abar bauta da ta zame mata farin ciki a cikin rayuwarta, yanzu sarauniya faɗa take yi da ita sosai. Saboda tana son ta ɗauke Ram daga gare ta. Sarauniya tana ganin abar bauta ta kawo duhu ne a rayuwarta. Shi yasa ta daina ma zuwa gurin ibada ga baki ɗaya. Abar bauta ta ɗauke komai da komai da ta bawa sarauniya.
Idan sarauniya ba ta halarci wajen addu'ar yanga ba, ba za mu taɓa iya tantance gaskiya game da matsafiyar ba. Wannan ita ce hanya guda, idan ba haka ba komai zai iya lalacewa. Ko sarauniya ko iyalan gidan ba za su taɓa iya tsira ba. Biharamgar za ta lalace.
Kar ka damu malam, duk da cewa yana da wahala a canja ra'ayin sarauniya, na san ta yadda zan shawo kanta.
Dama ki yi haƙuri, amma ba zan yi gana ba.
Wata yarinya tana ƙin haɗuwa da mahaifiyarta.
Mahaifiyar ta juya farin cikin ɗiyarta zuwa ƙonewa. Kin ga yana da kyau a guje ta Dayama ko? Ina mai bada haƙuri, amma ba zan halarci ya gana ba. Ki kira wata tai kawai.
Idan akwai wani sarki da sarauniya a cikin garin Biharamga, zan sanya su su yi. Amma ni me zan yi? Kowa ya san cikin garin Biharamga yana da sarki ɗaya ne da sarauniya ɗaya. Shin har yanzu ba za ki halarci addu'ar Biharamga ɗin ba? Ki faɗa min sarauniya, ba za ki yi ba?
Dayama, ta wannan alaƙar take da mutanen Ram?
Wannan shine dalilin da yasa nake roƙonki.
Sarauniya, inda ba don haka ba, da ban zo ina wannan roƙon naki ba. Akwai rashin ruwan sama mai tsanani a wannan shekarar. A cikin garin Biharamga, ko da ɗigon ruwan sama ba, mutane suna cikin wahala, ƙasa ta bushe sosai.
Ke Matiya, an yi ruwan sama sosai a Baharamga, kamar ba wani ƙauye a duniya da ke buƙatar ruwan sama. An yi ambaliya sosai fa.
Eh, ruwan sama ya yi.
To me yasa wannan tsohuwar take yi wa sarauniya ƙarya?
Ban sani ba.
Me yasa kike tunanin matsafiyar na son addu'ar gudanar da yagna?
Me yasa za ta yi amfani da yagna? Saboda yaudara. Dafki tabbas tana da wani shiri a zuciyarta.
Wannan ya kasance al'ada ne a nan garin Biharamga. Lokacin da aka samu rashin ruwan sama, sarauniya tana gudanar da yagna tare da mutanen ƙauyen nan. Ya kamata ki daure ki bauta wa abin bauta.
Wannan maganar ba gaskiya bane da yamma. A kimiyyance akwai abin da yake da dalilin rashin ruwan sama.
Imani na mutane guda biyar ne. Guda biyar ne ya fi duk wani nau'in kimiyya, sarauniya. Na tabbata. Ke ma kin yi imani da abar bauta. Imaninki ne ya haɗa ki da sarki har kika samu kika aure shi. Lokacin da dangantakar ku ta ƙare, sai kika tafi kai tsaye ga abun bauta domin nuna damuwar da kike ciki. Za ki iya gaya min wani abu guda ɗaya, sarauniya? Shin akwai iyayen da suke iya cika dukkanin bukatun 'ya'yansu a lokaci guda? Gaya min. Abun bauta yana jarraba waɗanda ke da ƙarfin warware matsaloli. Mahaifiya na jarraba dangantaka.
Daiman, me yasa a kullum kike alakanta komai da dangantaka ta ne? Sam ba wannan abun bane.
Ba za ki iya canja gaskiya ba ta hanyar cewa ba wannan bane a gare ki, sarauniya. Idan ba a samu ruwan sama a wannan shekarar ba, ba ki da masaniya game da mummunan sakamakon da zai iya biyo baya? Gabaki ɗaya iyaye za su shuɗe, yara za su zamo marayu, mata da aka aura kyawawa za su koma zaurawa, kuma sarakuna ne za su ɗauki laifin dukkan abin da ya faru a ranar. Shin ko kina so sun ɗauki laifi bisa mutuwar marasa laifi? Kina so a yi hakan ne? Shin ko kina so mawaƙa masu rera masa waƙar godiya su daina su ƙishi? Ya zama wajibi ga sarakuna da sarauniya su kare al'ummarsu daga shiga wata masifa. Ko da yake kuna da ra'ayoyi, wajibi ne ku girmama imaninsu. Kuma na tabbata ba za ku yi watsi da alhakinku ba, ba za ku guji aikinku ba. Wannan alhaki ne da ya rataya a kanki.
To na yadda da yamma. Zan halarci yagna saboda Ram da kuma Beharam ga.
Jalabi, ki kawo ruwan ƙamshi da wuri.
Gashi Daima, ga ruwan ƙamshin na ganyayyaki.
Kai, amma yana da ƙamshi sosai.
Na yi matuƙar sanin ki sosai, sarauniyata.
Tsohuwa, na san cewar kin shirya wani abu kuma ko menene zan gani.
Ni fa da yamma kwata-kwata ban gane abin da kike so ne ba. Me amfanin wannan?
Ruwan ƙamshin zai ceci sarauniya daga muguntan matsafiyar, zai kare ta daga sharrinta kafin gudanar da addu'ar yagna.
Ya ƙunshi itacen sandal da kuma ganyen furen rosa. Sarauniya za ta sanya Yarima cikin ruɗani. Zai rikirkice akan kyakkyawar matarsa. Watsa!
Duk abubuwan da kike zai zama ba shi da amfani saboda Ram bai damu da wannan dangantaka ba. Ina fata kin gane.
Soyayyar ku tana cikin jarrabawa. Idan kika mai da hankali, za ki fahimci abin da yarimanki yake so. Eh? Daraja, sadaukarwa, fahimta suna cikin abubuwan da ake buƙata na dangantaka. Ɗan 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 ɗan.
Duk abin da kike buƙata ki yi ladabi da kyakkyawan idanunki. Sarauniya, na bayyana miki namijin da yake da kyakkyawar mata kamar ba zai ƙoƙarin yanke dangantaka ba.
Daima.
Sarauniya, ki shafa ruwan ƙanshi ki yi wanka. Ki sauko ƙasa, ina jiran ki don gudanar da addu'ar yagna.
Na kasance ina son ture Siya daga cikin rayuwata, amma Daima tana so hakan ya ki faruwa.
Mohini tsaya, Mohini tsaya.
Mohini tsaya, ki dawo ki tsaya ki taimaka mana.
Mohini tsaya, dawo ki taimaka mana.
Mohini tsaya, ki dawo ki tsaya ki taimaka.
Mohini tsaya,
Iye! Saboda wata mace ta kwana da Ranasa tana tunanin ita ce sarauniya?
Mohini, kar ki yi haka, Mohini tsaya, Mohini a'a.
a'a, Tsaya.
Kar ki yi haka, Mohini. Kin san cewa za ki sha wahala idan kika cutar da wata mace?
Me yasa kika yi haka, Mohini? Kina cikin hankalinki ne? Kar ki aikata haka, Mohini.
Eh, ina cikin hankalina, na san abin da zan aikata a kan Ranasa. Zan hukunta sarauniya saboda abin da ta yi. Na shirya ɗaukar raɗaɗi idan hakan ya zama dole. Ina jin raɗaɗi mai zafi a lokacin da wata ta taɓa Ranasa. Yanzu ita ma za ta sha raɗaɗin. Dole ne ita ma ta ji yadda nake ji. Sautin gunguru zai ɓoye. Zai ɓoye kururuwar da sarauniya za ta yi. Raɗaɗinta zai rage min raɗaɗina. Don haka ba zan damu da duk abin da zai faru ba. Na shirya karɓar komai.
Ke ce dalilin da ya sa muke a nan, Mohini.
Me yasa za ki kasance ke kaɗai mai jure raɗaɗin?
Ya kamata ki raba raɗaɗin tare da Maya, Moha, Mitiya da Midra.
Idan muna kulle a cikin waɗannan shingen, su ma za su kasance masu ƙarfi sosai.
Lokacin da wata matsafiya Gagrapaltal ta yi rawa, ƙabilar tana mantawa da dukkan raɗaɗi.
A, me kake yi a nan ne?
Zan gaya miki. Bara na ajiye tawul ɗin.
Ram! Ram, ka buɗe ƙofa!
Siya, Daima ta baki wannan ruwan ƙanshin saboda jan hankali na? Aikwa, ba za ki samu ko kaɗan daga ciki ba.
Ram, ka buɗe ƙofa! Ni aka bawa na shafa saboda ana jira na a waje, za mu je addu'ar Yagna ne.
Wane Yagna? Siya, menene haɗinki da wannan addu'ar? Ni ya kamata na shafa shi.
Kai Mr. Kajo, ba fa gaskiya kake faɗa ba. Zan je addu'ar Yagna ne saboda mutanen Beheramga.
Siya, manta kawai da wannan addu'ar Yagna ɗin. Babu komai a tsakaninmu. Na kasance ina tunanin ta ya zan shafa wannan ruwan ƙanshin.
Ram, wannan kwata-kwata bai kamata ba, wannan zamba ne.
Siya, baki tuna abin da kika yi ba a daren Kurbachat? Ke ma zamba kika yi ai.
Oh, abin bauta. Ka buɗe ƙofa na ce maka. Kada ka taɓa ruwan ƙamshin nan, na faɗa maka. Ram, ka buɗe ƙofa. Ram, ka buɗe ƙofa. Ram, ka buɗe ƙofa.
Ka buɗe! Ram, tabbas a yanzu za ka fara ihu.
Ah! Siya!
Ram?
Siya!
Me ke faruwa ne? Ka buɗe ƙofa?
Ah, Siya!
Ram, ka buɗe ƙofa na ce!
Siya!
Ram, ka buɗe ƙofa!
Daima! Siya!
Wani abu yana faruwa da Ranasa. Ranasa yana shan wahala. Ranasa! A'a!
Ram, me yake faruwa da kai haka ne?
Siya, jikina na ƙonewa.
Ram, me ya faru ne?
Ranasa!
Ram, ba zan bari wani abin ya same ka ba, kaji.
Siya, wannan ba abin jurewa ba ne.
Ram, ka ji daidai yanzu?
Na ji daidai yanzu.
Sarauniya? Menene ya faru da haɗin man ne? Yarima? Me ya faru da kai?
Daima, menene ya kasance a cikin wannan haɗin?
Me ya kasance a cikin wannan ɗin? Me kike nufi?
Daima, akwai wani abu a cikin wannan haɗin. Ram yana shafawa jikinsa, ya fara ƙonewa yana kuka, jikinsa yana masa raɗaɗi sosai.
Daima, me kike tunanin zai faru? Idan da siya ce ta shafa a jikinta ya ƙona ta haka fa?
Wannan ɗin menene haka a ranar addu'ar Yagna wannan abin zai faru? Akwai abin da yake shirin faruwa ga ahalin nan.
A'a Mohini, kada ki yi haka, gishiri ne fa, kar ki sa hannunki.
Mohini ki tsaya, Mohini kar ki haka, Mohini ki tsaya, Mohini. Mohini ki tsaya, Mohini ki tsaya, Mohini kar ki haka.
Ku ƙyale ni!
Ki tambayi Jalabi mai ta sa a ciki.
Tabbas zan yi maganin Jalabi. Amma Yarima, ka taimaka kar ka ƙara shafa wannan haɗin, kaji?
Daima, da ba ni na shafa wannan haɗin ba, da yanzu siya ce za ta fuskanci wannan zafin da na ji. Amma duk da bana son ta ji wannan raɗaɗin, bana son ci gaba da zama da ita. Daima, karki ƙoƙarin gina soyayya da ta riga ta rushe dama.
Kai ya haƙuri Ram. Na san kai ne sarki, amma ba lalle ba ne baka kasance da kanka a koda yaushe. Kaji? Ram, ka sani duniya ba a kewayenka kawai take juyawa ba. Ba wai ina yin waɗansu abubuwa ba ne saboda in jawo hankalinka. Ni ɗin sarauniya ce ta Baharamga. Ina da waɗansu ayyuka ga mutanena, kuma wannan ɗaya ne daga cikinsu.
Mohini, kar ki sa wannan a jikinki. Mohini, kar ki haka.
Bar ni na lalace. Na sa rana sa ya sha wahala, ban cancanci rayuwa ba, ban cancanta ba. Muhimmin abu ne a gurina na gano shirin addu'ar Yagna da za a yi.
Ya kamata Mohini ki je ki samu hutu, yau kin wuni kina aiki. Zan bi ki duk inda kika tafi, kuma ni miki alƙawarin cewa ƙarshen ki na dab da zuwa. Mohini, me yasa kike tsaye anan? Ya kamata ki ƙara so ki zauna. Ke ma 'yar ahalin gidan nan ce, kin ji? Idan ke mai ya ce ba za ki iya jure Yagna ba, kuma kowa zai gane yadda halinki yake. Idan ke mai ya ce ba za ki taɓa iya jure ƙarfin addu'ar Yagna ba.